Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Labaran Ƙirƙira, wanda channel ɗin One Arewa TV suke kawo muku. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin nan mai suna Tashin Hankali, wanda Ummu Abdul ta rubuta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda aka kai Mahmud asibiti, har baban Mahmud wato Smart ya manta bai ɗauki maman Mahmud ba, wato Khadija. Za mu ci gaba a episode 6. Lumshe idanun shi yayi na seconds 10 sannan ya ware su a fuskarta. Daga sama har ƙasa ya kalle ta, ya matse hannunta da ke cikin nashi da ɗan ƙarfi kafin ya ce, "Amma dai ba a haka zaki je ba ko?" Kallon jikinta ta yi, doguwar rigar bacci ne a jikinta, peach color. Daga ciki akwai ƙarama mai hannun vest wacce da kaɗan ta wuce gwiwarta. Sai na saman da ya sauka har ƙasa mai yalwar hannu. Shi kuma gaban a buɗe yake. Kunya ce ta rufe ta, ta yi saurin zame hannunta ta ruga ta yi ciki da gudu. "Ga hijabinki," ya faɗa yana dariyar gudun nata, ko kallon shi bata tsaya yi ba ta arce. Har suka koma Mahmud yana bacci bai tashi ba, don suka zauna dukkan su biyu suka tsira mishi idanu. Kaɗan kaɗan Dija take sharar ƙwalla saboda gani take kamar za ta rasa shi. Shi ko Smart kallon su kawai yake yi a ran shi yana tunanin irin ƙarfin soyayyar da ke tsakanin ɗa da uwa. Kamar ba a kan shi ranar take mishi kukan ya cuce ta ya sa ta goyon ciki da haifan shege ba. Ji yanzu yanda duk ta bi ta rikice. Take take kuka da ta ga yanayin jikin nasa da sauƙi ba kamar yadda suka bar gida ba. Wani abu sai uwa, shi kuwa ko wace ce tashi uwar, tana raye ko tana mace, Allah masani. Kallonta ya kuma yi ya ga ta kifa kanta kusa da kan Mahmud. Gyaran murya yayi ya ce, "Khadija, hau gadon ki kwanta mana." Girgiza mishi kai ta yi ta kuma mai da kanta ta kifa. A haka har drip ɗin ya ƙare aka cire mishi. Sai da suka yi sallar asuba ya farka. Jikin kam da sauƙi sosai, sai dai idan ya sha nono yana amayarwa. Hakan ya sa aka rubuta musu magunguna har da na amai. Kwana 3 suka yi a asibiti aka sallame su. Cikin kwanaki ukun nan tare suke wuni su kwana gurin shi. Cikinsu sai ka rasa gane wa ya fi wani son Mahmud, wa kuma ya fi ba shi kulawa. Duk da kawaici da kunya da take ƙoƙarin nunawa na Fulani, amma hakan bai hana idanunta bayyana irin ƙaunar da take wa Mahmud ba. Wannan karan sosai ya yi ta zagayawa da su cikin garin Bauchi. Sabo suka yi sosai, ba ƙaramar shaƙuwa suka yi ba da Mahmud. Har ya zamanto da ya gan shi sai ya fara tsalle yana dariya tare da miƙa mishi hannu. Wani lokacin ma za ta shiga ta bar su a falo, nan barci zai yi awon gaba da su dukansu biyu. Wani lokacin har goya shi yake yi ya ce ta sa mishi zani, abin mamaki yake bata ba kaɗan ba. Wani lokacin kuma sai tsoro ya shige ta ganin yadda yake daɗa manna Mahmud a jiki. Anya zai barta ta koma? In kuwa ya barta ta koma, ba lallai ya barta ta tafi da Mahmud ba, dan shaƙuwar ta yi yawa. Ya ƙwallafa ran shi sosai a kan shi. Sannan kuma ritsa ta yake yi dole sai ta koya mishi Fulatancin garinsu. Gaba ɗaya ya ce su daina magana da Hausa, ba Turanci kuma sai Fulatanci. Duk da cewa yawanci kwaɓawa yake yi, ta yi ta mishi dariya kafin ta gyara mishi. Hakan ya dage kuma yana picking sosai. Kwanaki 9 ya ƙara ya ce zai koma Jos. Yana da ayyuka a can, don yanzu ma saboda su ya zo Bauchi. Ita kuma ta ce ba za ta bi shi Jos ba. Ta raba mishi hankali gida biyu. Ita dai tana shiru ba ta ce komai ba, sai da ya tambaye ta ko za su bi shi ne, nan kuma ta ce a'a. Duk da dai wancan karan da ya tafi gidan bai mata daɗi ba, amma tana ganin gwara suna rage kusancin da ke tsakaninsu saboda gudun faɗawa tarkon sheɗin. Allah ma ya sa ta lura shi ɗin mai tausayi da kirki ne, ba irin su Scorpion ba da komai gaba gaɗi suke yi, ba tausayi babu tausasawa.
Kwanan shi 4 a Jos ya sake zuwa don yi musu sallama zai yi tafiya zuwa Umuahia. Tun da ya faɗa mata maganar tafiyar ta ji hankalinta ya tashi, gabanta ya shiga faɗuwa. Duk yadda ta so ta ɓoye sai da ya fahimta. Menene Khadija, ko ba kya so in je ne sai in fasa? Ya tambaya bayan ya ƙare nazarin yanayinta. Sai da kanta ta yi kafin ta ce, ni na isa? Kin isa mana, har kin wuce ma. Idan kin ce kada in je sai in fasa kawai. Da zan iya da na ce kada ka je, ta ayyana hakan a ranta. Me kike tunani ne haka? Ba komai, ta ce kafin ta kuma cikin ina ta ce, ni kan har yanzu baka gama ganin Mahmudun ba ne? Ka maida mu gida. Dariya yi mai sauti har jerarrun fararen haƙoransa masu ɗauke da ɗan siririn wushirya suka bayyano. Ras ta ji zuciyarta ya tsinke. Kullum tana ganin akwai wasu abubuwa da idan yayi yana mata yanayi da Hamma Shehu. Amma yau ganin kamannin tsarin haƙoransu ya tsorata ta. Kasancewar bata taɓa zuba mishi ido ta kalle shi da kyau kamar na yau ba, balle har ta ce ga yanayin dariyar shi. Duk da dai bai cika yin dariyar ba, ya fi yin murmushi. Sai dai yawancin idan yana wasa da Mahmud, takan ji sautin dariyar shi. Kin gaji da ganina ne Khadija? Ya tambaye ta yana ɗan gaɓa kai. Shiru ta yi, ta yi ƙasa da kanta. Ni kuma gashi ban gaji da ganin ku ba. A kullum kwanan duniya so na na ganni tare da ku, don ku ne sanyin idaniyata, ku ne farin ciki na. Raurau ta yi da idanunta kamar za ta yi kuka. Da alama duk ƙoƙarin da ta yi wajen sakin jikinta da shi bai yi tasiri ba, tunda har yanzu bai da niyyar maida ta gida. Katse mata tunaninta ya yi da cewa, da farko ina tunanin ko Mahmud kika bar min is okay, amma yanzu ina ganin rashin momin Mahmud ma zai iya zama babban gibi a rayuwata. Anyway, ki ƙara haƙuri, bari in je in dawo zan duba in gani. Daga haka dukkan su suka yi shiru, kowannensu da tunanin da yake a ran shi. Sayayya sosai ya musu, kama daga kayan abinci, kayan sawa da duk wani abin amfani. Ita abin ma har mamaki ke bata, kamar bai san zafin kuɗi ba. Washe gari yana idar da sallah ya sallame ta tare da ajiye mata kuɗi masu yawa, yana cewa, ga wannan, ko akwai abin da zaki buƙata, don ban san iya adadin kwanakin da zan yi ba nima. Sai na samu na gama abin da ya kai ni zan dawo. Ki kula min da kanki, ki kula min da Mahmud. Jikinta ne ya yi sanyi, bata taɓa jin hakan idan zai yi tafiya ba sai wannan karin. Kasa kallon shi ta yi, sai harbawa zuciyarta ke yi ta rasa dalili. Tashi yayi ya shige ɗakinta ya duka ya sumbaci Mahmud tare da cewa, sai na dawo sweetheart. Inda ya bar ta nan ya dawo ya same ta tana zaune duk jikinta ya yi sanyi. Khadija, zan tafi, na san zan yi kewar ku sosai. Allah ya sada mu da alkhairi. Ɗaga mata hannu ya yi ya rataye traveling bag ɗin shi ya fara tafiya har ya kai bakin ƙofa ya dawo. Khadija, baki yi min addu'a ba. Addu'a? Ta maimaita hakan a ranta. To in ce Allah ya ba da sa'a ya tsare? Sa'an sata kenan zan roƙa mishi ko me? Kallon shi ta yi ta ga shi ɗin ma ita yake kallo, amma kamar tunani yake yi. Haka kawai ta samu kanta da ce mishi Allah warce jam. Wato Allah ya dawo da kai lafiya. Miyatti Khadija, na gode Khadija, ya faɗi cikin da jin daɗi. Addu'ar da ta yi mishi, I'm going to miss you, ya faɗa kafin ya juya ya fita. Tunda ya tafi take jin zuciyarta ba daɗi. Sai tunanin take yi ba mamaki fashi za su je yi. Idan sun yi sa'a su dawo lafiya, idan babu sa'a kuma a kama su ko kuma ma a kashe su. Take ta ji wasu hawaye masu ɗumi suna gangaro mata. Ita kanta ta rasa gane dalilin da ke sa ta damuwa kan tafiyar shi. Allah ya tsare, ta faɗa a bayyane. Gurin Mahmud ta koma ta zauna ta tsira mishi ido sai kallon shi take yi. Ita kanta bata san tunanin me take yi ba. Zuciyarta ce ta tambaye ta, me yasa tuntuni bata taɓa yi mishi addu'ar shiriya ba? Take ta sa ranta duk lokacin da ta yi sallar za ta riƙa yi mishi addu'ar Allah ya shirye shi. Wannan karon kam ta san cewa ba ƙaramar shaƙuwa suka yi da Uncle Smart ba, don sosai rashin sa ya dake ta. Duk da yana kiransu ya ji lafiyarsu, kullum sai ta tambaye shi yaushe zai dawo, shi kanshi har mamakin hakan yake yi. Addu'a kuma ta dage duk lokacin da ta yi wa kanta ta yi wa iyayenta sai ta yi mishi. Satin shi 2 a gurin ya ce mata zai dawo washe gari. Tun da safe da ya kira ta bai kuma kiranta ba. Tun tana basarwa har abin ya fara damunta. Ganin ba haka ya saba ba, gashi yamma ta yi. Kasa daurewa ta yi ta fara neman layin shi, amma switch off.
Ake ce mata. Wasa-wasa har washe gari babu shi, babu dalilin shi. Haka ta yi ta zama cikin zulumi da tunanin ko me ya faru da shi. Ƙarshe dai zuciyarta ta fara raya mata an kashe shi ne kawai. Haka take ta sa Mahmud a gaba ta yi ta kuka, baran ma idan ta tuna irin soyayyar da yake nuna Mahmud. Duk yadda take marmarin ta fita daga hannun shi ta koma gida yanzu babu. Burinta bai wuci ta ji ko da labarin halin da yake ciki ba ne. Kwance take bacci ya gagare ta, sai tunani take yi. Kowane hali yake ciki yanzu? Yau kwana 17 kenan rabon da ta ji shi. Gajiya ta yi da tunanin ta miƙe ta je ta ɗauro alwala ta zo ta fara jera nafilfilu. Kowane sujada da ta yi sai ta yi mishi addu'a. Tana cikin haka ta ji tsayuwar mota cikin gidan. Da sauri ta lalubo wayarta ta kunna. Ƙarfe 2 da mintuna 16 na dare. Zaro idanunta ta yi, Allah dai ya sa lafiya. Tashi ta yi ta yaye labulen ɗakin tana leƙawa ta windo. Mutum uku ta gani sun fito daga cikin motar. Ɗaya na tsakiyarsu yana ɗingisa ƙafa. Zuba ido ta yi sosai ta ƙare musu kallo. Tabbas Uncle Smart ne da Scorpion, sai ɗayan da bata tantance ko waye shi ba. Da sauri ta nufi ƙofar fita daga ɗakin, sai kuma ta koma ta tsaya. Ƙwanƙwasa ƙofa ta ji ana yi, ta yi saurin zura hijabinta ta fito. Hannunta na rawa ta buɗe ƙofa ta matsa baya. Hutsa kansa Scorpion suka yi, Scorpion a gaba, Smart na biye da shi, sai ɗayan a ƙarshe. Kallon juna suka tsaya yi yayin da su Scorpion suka ƙarasa cikin falo suka zauna. Magana take son yi amma bakinta ya gagara buɗuwa. Ba ƙaramin rama ta ga yayi ba, da ganin shi babu lafiya. Take kwallaye suka cika idonta. Ta yi saurin juyawa ta shige ɗakinta da gudu ta faɗa kan katifa ta fashe da kukan da ita kanta bata san dalili ba. Dan murmushi yayi yana binta da kallo kafin daga bisani ya bi bayanta. Khadija, kukan me kike yi? Ci gaba ta yi da kukanta. Hakan ya sa yayi kneeling da kusa da katifar. Khadija, muryar da ya yi amfani da ita wajen kiran sunanta ya sa ta ɗago tana kallon shi, fuskar ta sharkaf da hawaye. Ki yi haƙuri, baki ji ni ba na lokaci mai tsawo, na yi rashin lafiya ne. Kallon shi ta ci gaba da yi cikin tausayawa ta ce, me ya same ka? Ƙafar shi ya nuna mata wanda ya sha ɗinki da plasta. Accident na yi a hanyata ta dawowa. Kallon ƙafar ta yi kamar za ta yi kuka, ta rasa ma abin da za ta ce mishi, sai ta ce sannu. Me ya hana ki bacci? Ya sake tambaya yana kallon ta. Kwaɓa fuskar ta ta yi, ba kai ne ba, ina ta neman wayar ka bana samu. Sorry dear, wayar ma ban san yadda ta yi don ko motar ma kace-kace ta yi. Allah ne ma ya sa ni ma ina da rabon sake numfashi a duniya. Da sai ki ji mummunar labari. Bata san da ta ce Allah ya kiyaye ba. Sai da ta faɗa kuma kunya ya kama ta ta kawar da kanta gefe. Allah na gode maka, ashe haka aka damu da ni ban sani ba. Akwai abin da kake buƙata ne? Ta tambaya cikin son basar da zancen shi. Ba komai, kwanta ki huta tunda mai hana ki baccin ya dawo. Kifa kanta ta yi kan katifa don ta ɓoye fuskarta, ganin yana makanar yana kallon fuskarta. Gurin Mahmud ya koma ya sumbace shi ya ce, "Your daddy is back, sweetheart. Sweet dreams, Mommy." Mahmud har ya fita ya ja mata ƙofar bata ɗago ba. A ɗaki ya samu su Scorpion har sun fara bacci, saboda haka shi ma shirin baccin kawai yayi ya kwanta. Yana mai jin daɗin yadda ta nuna damuwarta ƙarara a kan shi. Bacci mai daɗi ne ya kwashe ta irin wanda ta daɗe ba ta yi ba. Ko da ta yi sallar asuba ma nan kan sallayan ta kwanta, sai da ta ji motsin Mahmud ta tashi. Kicin ta shiga bayan ta shayar da Mahmud ta yi mishi wanka ta goya shi ta haɗa breakfast. Ciki ta koma ganin babu wanda ya fito daga cikinsu, ta yi wanka kafin ta sake fitowa. Tana jera musu breakfast suka fito dukkansu uku. Gaishe su ta yi, ta yi musu ya gajiyar hanya. Shi kuma Smart ta ƙara da ya jiki kafin ta gabatar musu da abin karyawa ta koma ciki. Talla ƙeyar shi Scorpion ya yi bayan ta shige ce, wannan kallo haka sai ka sa ta faɗi ai. Kai wai ina ruwanka da ni ne? Ina guje maka ne kada ka zo kana ce mana tsautsayi ya gifta ne ustazu. Dan iskan kawai, ya ce mishi tare da kai mishi duka. Gocewa yana dariya ce, to ai gaskiya na faɗa. Karyawa suka yi suka sallame shi tare da addu'ar Allah ya bashi lafiya suka tafi. Bayan tafiyarsu ta fito ta tattara kayan da suka karya, yana zaune yana kallon TV amma sam hankalin shi ba kan TV yake ba. Kallon ta yake yi a kaikaice.
Mahmud ne ya fito daga cikin ɗaki da rarrafe yana gwalaban shi na yara. Da sauri ya tashi ya ɗingisa ya ɗauko shi yana cewa, "Oyoyo yaron daɗin shi." Shi ko tuni ya ɓangale baki yana dariya. Iye, har da haƙora huɗu muka yi ashe. Kwanciya ya ɗora shi kan cikin shi yana ta zuba surutu kamar mai magana da babban mutum. Tana daga kicin tana jin shi, wani abun idan ya faɗa har dariya take yi. "My Mahmud, ka yi missing ɗina kamar yadda Momi ta yi," ya faɗa yana satar kallonta daidai lokacin da ta fito daga kicin. Kamar bata ji shi ba ta zo ta wuce. "Zo mana Khadija." Da baya ta dawo ta zauna ta ce, "Gani." "Ɗan matso mana yanda zaki ji abin da zan ce." Kaɗan ta ƙara matsawa. "Ba ni labarin abin da ya faru da bana nan." "Babu abin da ya faru." "Ni na san akwai abin da ya faru. Zaki faɗa da kanki ko in faɗa?" "Ka faɗa," ta ce tana kawar da kanta daga kallon shi. "Da bana nan kika yi ta tunani. Babu Uncle Smart, babu wayar shi. Me ya faru da shi? Ko ba lafiya ne? Ko mutuwa yayi? Kika shiga yin kuka, bacci ya ƙaurace wa idanunki. Ƙarshe ma cin abinci gagarar ki yake yi. Sai tausayawa Mahmud kike yi ya rasa daɗin shi. Ko ba haka ba?" "Ni kam ina cin abinci." "Kuma shine duk kika rame haka? Mommy, dubi idanunki fa yadda suka koma sun ƙanƙance sun yi ja duk dan rashin bacci." Shiru ta yi kamar bata wajen. Tashi yayi ya zauna ya haɗa goshin shi da na Mahmud ya ce, "Mahmud, baka yi min albishirin Daddy ya yi kasuwa ba. We have to celebrate my son." Kallon shi ta yi yanda ya dage yake ta bayani cikin farin ciki. Kowane irin ciwo ne ya ramar da shi haka? Ta tuna haka a ranta sai kuma ta tsinci kanta ta tambayar shi, "Me yasa ka rame haka?" "Tunanin Mahmud da momin shi suka ramar da ni." Ya bata amsa kai tsaye, tashi ta yi ta bar mishi wajen, shi kuma ya bi ta da kallo yana dariya. Custard ta je ta dama wa Mahmud ta kawo ta ajiye kusa da su. "Yauwa Momi, sannu da aiki, je ki kwanta ki rama baccin ki don kin san ba a cin bashin shi." "Hmm," kawai ta ce ta wuce, nan kam da gaskiyar shi tana buƙatar baccin saboda rashin baccin da bata samu ba 'yan kwanakin. Sai da ya warke tsaf sannan ya ce zai koma Jos. Ga mamakin shi sai ya ji ta ce su ma za su je. Daɗi ya ji sosai, ko ba komai ya san yanzu gudanar da al'amuran shi hankali kwance, kuma ga dukkan alamu akwai improvement sosai daga gare ta. Kwanan su 4 da komawa Jos, ranar cikin dare haka kawai ta je jin jikinta babu daɗi, ga bacci ya ƙi zuwa mata. Gajiya ta yi da juye-juyen da take yi. Ta tashi ta nufi falo, ita kanta ba za ta ce ga dalilin fitowar ta falon ba. Turus ta tsaya ganin shi riƙe da pistol yana jujjuyawa. Sanye yake da baƙaƙen kaya daga sama har ƙasa, bata haufi akan shi ɗin ne, domin a yanzu ko cikin duhu ta gan shi za ta gane shi. Balle kuma falon akwai haske da ya ratso ciki daga security light na waje. Da sauri ta ja da baya zuciyarta yana harbawa, duk da ta san sana'arsu ɗaya da su Scorpion, amma ganin shi a haka ya tsorata ta. A sanyaye ta koma cikin ɗakin ta zube nan tsakiyar ɗakin tana mai da numfashi kamar wacce ta yi gudun fanfalaki. Daga bisani kuma ta fashe da kuka. Yau ita ke rayuwa da ɓarawo ɗan fashi cikin gida ɗaya har da rabon haihuwa a tsakaninsu ba tare da aure ba ma. Wani kukan ta kuma rushewa da shi mai tsuma zuciyar mai saurare. A ɓangaren shi kuma ba ƙaramin kaɗuwa ya yi ba da ya ganta a wannan lokaci, saboda ko kaɗan bai yi tsammanin ta ba. To me ya fito da ita a wannan lokaci? Ko ba ta da lafiya ne? Ko Mahmud ne? Duk waɗannan tambayoyi ne ya tsaya yake yi wa kansa ba tare da ya san amsoshinsa ba. Take ya ji fitar ya fita ran shi, da sassarfa ya koma cikin ɗakin shi ya adana bindigar. Dole ne ma ya ji dalilin fitowarta a wannan lokacin, idan ba haka ba hankalin shi ba zai taɓa kwanciya ba. Ƙofar ɗakin ta ya nufa har ya sa hannu zai buɗe ya ji kukanta. Tsayawa ya yi cak, jikin shi duk ya yi sanyi, yana tunanin ta ina zai fara. Har cikin ran shi yake jin kukan. A hankali ya jinginu da jikin ƙofar ya rintsa idanun shi. Zuciyar shi na daɗa ingiza shi da ya shiga ya ji dalilin fitowarta. Ƙarfin hali yayi ya tura ƙofar ya buɗe ya shiga. A tsorace ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta fara ja da baya tana girgiza mishi kanta. "Na shiga uku," ya ce a zuciyar shi. A bayyane kuma sai ya ce, "Calm down Khadija, tsoron me kike ji?" Kallon shi ta tsaya yi ta kuma haɗe kukan. A yanzu babu bindigar a hannun shi, amma duk da haka a tsorace take da shi. Ganin yadda duk ta bi ta tsorata ya sa shi tsayawa ɗan nesa da ita ya ce, "Me ya fito da ke da daren nan?"
Ba komai, ta ce muryarta na rawa. Khadija, please, idan akwai damuwa ki faɗa mu, ya faɗa cikin sanyin murya. Girgiza mishi kai ta yi. Ba ki da lafiya ne? A'a. Mahmud fa? Girgiza kanta ta sake yi. Ƙarasawa ya yi kusa da Mahmud, ya tattaɓa jikin shi, ya koma kusa da ita. Duk yadda ta ga jikinta ke karkarwa, sai da ya sa hannu ya taɓa wuyarta da goshinta. Jin babu alamun zafi ya sake cewa cikin kulawa, "Ko cikinki ne yake ciwo?" Mm, ta kuma cewa, duk ta gama tsurewa, amma kuma cikin ranta tana mamakin yadda yake abu cikin sanyi. Je ki kwanta to. Bana jin bacci, ta faɗa kamar za ta rushe da kuka. Me yasa? Shiru ta yi mashi. Mommy, please, je ki kwanta in dai lafiyar ki ƙalau. Ko sai na zo na sake checking. Da sauri ta matsa kusa da Mahmud ta kwanta tare da rungume shi gam a jikinta kamar za a ƙwace mata shi. Kallonta ya tsaya cikin tausayawa, yana jin muguwar tsanar sana'ar shi na shigar shi. Vibration ɗin da wayar shi yake yi ne ya sa shi fita daga ɗakin. Don ya san masu kiran shi. Falon ya zauna ya receiving call ɗin. "I'm not feeling fine, Billy. Ba zan samu zuwa ba, zan baku description na wurin." Scorpion ne ya ƙwace wayar. "Ina fata ba 'yar Fulani ce ta hana ka zuwa ba." Count her out of this. Bata san komai ba dan banzan mashararranci. Share banza Smart, turo mana description ɗin. Dama aikinmu ne ai. See you tomorrow. That's my guy. Shi yasa nake son ka, akwai ka da saurin fahimta. Mu kuma da ba a son mu a ƙona mu a huta da ganin mu, cewar Nas. Yana yar dariya ya ce, "Ban isa ba ai." Kwatance ya musu ta yadda za su fahimta, duk da dai sun so su je tare da shi don shi ya san sirrin komai, amma hakan suka haƙura. A nan ya zauna ya jingina da kujera, sai saƙa da warwara yake yi har aka yi kiran farko na asuba. Ya tashi ya ɗaura alwala ya fara nafilfili kafin ya tafi masallaci. Kwance ta yi tana kuka ƙasa-ƙasa don ma kada ya ji ya sake shigowa, har bacci ya sure ta, amma ba mai daɗi ba. Washe gari kuwa sai ga kira daga members ɗinsu cewa jiya an yi attacking ɗinsu, an kashe biyu daga cikinsu, Billy da Emeka. Scorpion kuma an harbe shi a ƙafa, sai Nas da Uche da suka jijji ciwo garin gudun ceton rai. Sosai mutuwar Billy ya dake shi idan tare suka taso, kuma yana ɗaya daga cikin abokan shi da yake ji da su. Kusan ma ya fi Nas da Scorpion sauƙin kai. Kwana 3 yau, uku kenan yau suna wasan ɓuya, ba ta yarda sam su haɗu. Duk yadda ya kaucewa haɗuwarsu take yi. Idan ta ji shi zai shigo, da sauri take shiga banɗaki ta kulle kanta. Tana jin shi zai ƙaraci surutun shi da Mahmud har ya gaji ya fita. A yanzu shi ɗin ma ba wani zama sosai yake yi a gidan ba, gaba ɗaya ya zama so busy. Haka kuma duk lokacin da mutuwar su Billy ya faɗo mishi, sai ya daɗa tabbatar wa kanshi cewa Khadija alkhairi ce a rayuwar shi. Ba don ita ba, shi kuma bai san abin da zai faru da shi ba a ranar. A ran shi yana ji akwai wani babban dalilin da ya sa Allah ya haɗa shi da ita. To masu saurare, a nan za mu dakata cikin shirin namu. Domin jin ci gaba ko kuma sababbin shirye-shirye, ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu ko kuma ku ziyarci shafinmu mai suna onearewa.com na samun labaran wasanni, al'amuran yau da kullum, labaran siyasa da sauran littattafai.